Ta farko yau ta zo daga wanda yake cewa assalamu alaikum malam, tambayar sa ita ce matsayin haɗa sallar azahar da la'asar a lokaci guda saboda dalilin ruwan sama, sai ce saboda ya ga ana haɗawa a wani masallaci da ke kasuwar Sabon Gari a jihar Kano.
Abinda ya zo a hadisi shine ana haɗa salloli, sallar azahar da sallar la'asar da sallar magariba da sallar isha'i, saboda wasu dalilai ko dalilin tafiya, da mutum ya yi tafiya ana halin tafiya ya su a lokaci guda, yakan haɗa magariba da isha'i ya yi su a lokaci guda. Akwai maganganu na malamai da saɓani akan wasu sharuɗa da ba nan ne mahallin bayaninsu ba, amma dai waɗannan akan haɗa su a halin tafiya. Hakanan a halin tsoro, zanto mutum ana cikin wani yanayi na tsoro, fita a haɗu don ba da wahala. To saboda tsoro ana iya in an fita an samu an fita, to ya zahar da la'asar a lokaci ɗaya, a yi magariba da isha a lokaci ɗaya, ta saboda a taƙaita zirga-zirga da fita saboda yanayin tsoro. Wannan shi ma ya halatta a yi wannan, a haɗa abin nan. To haka nan akwai wani sababi wanda yake shi ma haɗa sallar, wato rashin, wato yin sallar kowace a lokacin ta zai kawo wata matsala. Kamar misali a ce likitoci ne za su shiga tiyata, kuma ga lokacin azahar yayi, kuma za su fito sai magariba, sai su haɗa azahar da la'asar. Saboda me? Saboda ba za su iya barin mara lafiya ba su yanke aikin tiyata da suke su fito su yi sallar la'asar a lokacin, ba kuma kafin su fito rana ta faɗi, sai su haɗa azahar da la'asar sai su yi ta a lokaci. Kaga wannan sababin haɗawar shine kore haraj, wato damuwa da matsuwa da za a iya shiga ciki ko wata mashakka wajen haɗa su. To da ire-iren waɗannan asbab duk suna sa a haɗa sallah. Amma haɗa sallah azahar da la'asar ko magariba da isha'i ana yin su ne saboda in an rabu haɗuwar ba za ta samu da sauƙi ba, ko kuma saboda wasu dalilai kamar irin wanda na bada misali. Amma idan mutane a guri suke, a nan suke, ba wai ta tashi suke, iya nan ne gurin zaman su, ba wai daga wani guri wanda ya taho da gidansa, wancan ya fito da gidansa a unguwa a masallaci ba. A'a, a nan gurin suke, ba wata tazara inda suke haɗuwa su yi sallah. Wannan ba dalilin da zai sa saboda an yi ruwan sama ko hadari ya taso su ce bari su haɗe sallar su, saboda in sun ma haɗe ba inda za su tafi. A kasuwa suke, ga shagon wannan, ga shagon wannan, ga shagon wannan, ɗan taƙi ne za ka shiga masallaci ka fita. Don haka idan me za ka haɗe sallah a nan? Menene haraj ɗin? Menene takuruwar? Menene matsuwar da za ka shiga ciki na yin kowace sallah a lokacin ta? Inda a ce misali mutane suna zaune a masallaci ba za su je ko ina ba, suna darasi tun daga safe za su fara wataƙila har magariba, kuma suke sallah a gurin, ba wasu ne suke zuwa daga wani waje ba a yi sallar tare, a su a nan suke sallar su gaba ɗaya. To kaga wannan ko ana ruwan sama ba dalilin sa su haɗa sallah, saboda ba fita suke yi ba bare su buƙaci dawowa su kasa dawowa, ko su buƙaci dawowa kuma su dawo cikin abin a wahale. A gurin suke a zaune. To wannan kowace sallah sai su yi ta a lokacinta. To haka nan a kasuwar ma in ya zanto masa masallacin yana tsakiyar su ko ba inda za su je, adadin da yasa an yi ruwa da azahar su haɗa azahar da la'asar, babu dalili. Yau da a ce wata tafiya ce mai nisa wacce idan aka rabu ba za a iya haɗuwa cikin sauƙi ba, sai abin nan. Kuma yawanci malamai koma za a ga cewa yawanci malamai sun fi maganar haɗa magariba da isha'i saboda kusancin lokacinsu sama da azahar da la'asar. Sau tari za a ga ɗau fara ruwa azahar kafin la'asar ya ɗauke. Sau tari za a ga cewa in an zo sallar asar ɗin za a samu damar yin ta, ba kasafai akan iya ɗauka fara ruwa ba a yi ta yi shi tun azahar har la'asar ana yin shi, ba kasafai ba akan samu ya tsagaita bayan awa ɗaya, awa ɗaya da rabi. Saura kaga maganar haɗa azahar da la'asar zanto cewa ba a maganar wajen ruwa ba a cika yin ta ba. Yawanci harkar matafiya da muka yi magana ko harkar tsoro, kaga harkar tsoro wani abu ne wanda ba ka ce awa ɗaya awa biyu ya tafi ba. To duk wannan zai iya yiwuwa a haɗa sallah a cikin irin wannan yanayi. Amma ruwan sama galibi an fi maganar magrib da isha'i saboda na farko kusancin lokacinsu, Duk tsakanin magrib da isha'i ba wuce awa ɗaya. Sannan kuma da duhu da ake yakan sauko idan ya zanto an yi ruwa, gari ya yi caɓi, sannan ga duhu, to ma akan sa wahala, musamman a wancan lokuta da hanyoyi ba a daɓe suke da kwalta da sauransu ba. Sai ga cewa wannan kafin fito da gidansa ya tsallaka nan, wani ma sai faɗa rami ya ji rauni da sauransu. Duk wannan ta sa aka sauƙaƙe a wajen magrib da isha'i saboda wannan abubuwa da suke haɗuwa lokaci guda. Amma lokacin azahar da la'asar rana ce ta babu duhu, balle a tunanin caɓi a kauce masa da sauransu. Shi yasa ba a fiye samun wannan ba. Haka idan a kasuwa suke da masallacinsu da suke sallah, ga shagon wani, ga shagon wani, duk a kurkusa suke, dan taƙi kaɗan ne sun shiga masallaci sun fita, ba dalilin da zai sa azahar da la'asar wanda suna da tazara sosai a ce sun saboda an yi ruwan sama ko ana ruwan sama shikenan su haɗe, kafin minti 30 awa ɗaya ruwan ya tsagaita shikenan, ko babu maganar a sallah a la'asar saboda sun riga sun haɗe sallar su. Wannan kuskure ne, ya kamata su lura da hikimar shari'a da ta ce a haɗe ɗin, don wani wahala da zai samu mutum a ba samun masa da wani sauƙi idan ya haɗe ɗin. Na'am.